An fahimta? Wani yaro ne ake kawowa a jihar Kaduna na abin ya faru. Wato Allah bai taba nuna wata aya kiri-kiri mutane suka gansa da idansa ba kamar akan wannan yaron. Wai uban shi ne yana, shi yaron yana kiwon shanu. To uban akwai wasu abinci na shanu da ya aje, yake cewa kar a bar kowa ya taba, wannan nashi ne. Sai dan da ya zo kawai sai ya zo ya ɗauko wannan abincin da uban ya aje. Sai uwar take gaya mashi, babanka ya ce kar a taba, ka zo ka ɗauko. Wai shi sai ya taba, don me za ta gaya mashi ka ya taba? Ta mashi faɗa, ta ce, me yasa baka jin magana, kaza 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 kaza, eh, kaza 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 kaza. Sai ka mata faɗa, sai ta ce, ko za ka buge ni ne? Sai ya ce, a to kin wuce dukan ne? Dan nan sai ta fara mashi faɗa, kaza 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 kaza. Wallahi da wasa da wasa haka ya ɗauko bulala ya zane ta tas. Ana tare shi ana ya bari, sai da ya zane ta yi mata dukan tsiya uwar shi. Abin mamaki, a ranar ba a kwana ba. Wallahi ya je ya kwanta ya tunanin ya sha. Kawai in gaya maka, kafafuwan shi suka kumbura, kai ya kumbura, ciki ya kumbura, ya dinga ihu. Abinka na uwa duk da ya mata haka, ta zo ta, ku taimaka ma akan dana, ku taimaka ma akan dana. Billahi azim, Allah bai bar shi cikin daren ba sai da ya anshi ransa saboda abin da yawa. Ai in kana so ka ga taɓewa, dandanan ka mutu kai hasara, ka taba iyayenka. Me yasa za ga sai ga mutum yana ta sheki ayan shi, in dai tsakanin shi da iyayen shi akwai kyau, sai ga wala yayi lasting, ko da dan iska ne, wala sai ga yayi lasting. Billahi lazi sai ga yayi lasting. Me yasa za ga yan siyasa dan naku ku ta Allah ya tsine, Allah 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 ya kaza, Allah ya kaza? Wala galiban su yan siyasa nan suna da kyakkyawan alaka da iyayensu. Shi yasa sai ga Allah ya ba su yi lasting. Sauran abubuwan da sai aje can sa gani. An fahimta? Wasu malamai suna kawo, ina ga asar ne, ban sani ba ko ya inganta, kan Fir'auna. An ce su Annabi Musa sun yi addu'a Allah ya hallaka Fir'auna. Allah ya hallaka Fir'auna da shi da Annabi Musa yana addu'a Fir'auna, a Annabi Haruna na cewa amin.
قال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ramma, Allah ya maka albarka. Wallahi wannan ayar gashi nan suka yi ta addu'a, Annabi Musa, Annabi Haruna yana amin. Shine Allah ya ce, na riga na amsa addu'ar ta ku, kuje ku je ku ci gaba da tsayawa akan dokokina. Aka ce Allah bai zartar da hukuncin hallaka Fir'auna ba sai bayan shekara 40. Malamai suka ce wai dalilin da yasa Allah ya jinkita Fir'auna saboda yana biyayya ga mahaifiyarsa. Sai aka ce to a dan bashi ya shana, duk da dan iska ne, a bashi ya dan shana tukunna. An fahimta? Saboda dai albarkacin mahaifiyar shi. Aka ce sai da mahaifiyar ta mutu sannan Allah ya hallaka Fir'auna. Ku duba wani abu, wallahi ko dan iska ne yakan yi lasting, amma wallahi ko mun asuwakinka da ɗaya wandanka da waye, billahi lazim baka bin iyayenka, kai hasararre ne. Billahi ba ruwan Allah da kai, wallahi ba ruwan Allah. Sai ga wani nan yana na anguwa gaba ɗaya sai bushe bushe, amma shi da yake yana bin uwar shi da uban shi, billahi zai ga yafi ka lasting, sai fi ka samun nasara a rayuwa. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wallahi billahi azim, dama akan iyaye lokaci ne mai wucewa. Dama akan iyaye lokaci ne mai wucewa. Kuma duk mutumin da ya sake wannan lokacin ya kubce mishi, billahi zai ba wani lokaci kuma da zai zo ya gyara shi. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ara'aita iza sallaitu salawatil khams, ya kake gani idan na yi sallah biyar, sannan na zo na yi azumin watan Ramadana, sannan na zo na ba da zakka, sannan na yi aikin hajji, menene hukunci na a wajen Allah? Annabi ya ce duk wanda ya haka yana tare da siddiƙai, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Amsan da annabi ya bashi kenan. Duk wanda ya kyautata, ya tsayar da wannan dokoki, to yana tare da siddiƙai da shahidai da salihan bayi ranar alkiyama. Sai annabi ya ce matukan bai saba ma iyayensa ba. Ma'ana ko da ka yi sallah, ka ba da zakka, ka yi aikin hajji, amma tsakaninka da iyayenka akwai matsala, to shi Allah ba ruwan ƙarshe yayi, ba ruwan Allah da kai, ba ruwan Allah da kai. Saboda haka jama'a, duk wanda ya san yana da matsala da iyayensa ya je ya gyara. Babban matsalar da muke fama da shi, musamman mutanen da suke baro ƙauyukansu da garuruwansu su zo nan Abuja, Suleja, ana neman abin duniya. Wani sai shekara 2 bai je ya ga iyayensa ba. Wani tsakaninsa da iyayensa shekara 3, wani tsakanin shi da iyayen shekara 5. Yana nan wai yana neman arziki, kuma arziki ya ki samuwa. To ya zai arziki ya samu? Eh, kuma shi idan za a mishi haka, ya haifi yaro ya mishi haka, ba zai so ba. Ba za ka so iyayenka su maka haka ba. To me yasa kai za ka ma iyayenka haka, ka baro iyayenka daga ƙauye can ka bar su, kana nan kana samun arziki, amma kuma ka gaza kyautata ma wannan iyayen? Ba yadda za a yi wannan arziki albarka. Shi yasa kullum sai a ta neman kuɗin, ana neman arzikin, a rasa inda suke tafiya. Kullum ana nan cikin wahala da musiba, kullum kana waje ɗaya, ba yadda za ka yi nasara a rayuwanka. Saboda wannan kalmar ta iyaye, Allah ya maka albarka, wala ba iyakanka ba, har jikokinka. Wannan kalmar ta Allah ya maka albarka. Yanzu ba gashi mun karanta da a cikin kissan na Maryam ba, Hannatu mahaifiyar na Maryam, addu'ar ta yi ne mana na Maryam, amma sai da ya taɓa ɗanta jikanta, shine Annabi Isa, kamar yadda ya ta faɗa, wani nisan baitu ha Maryama.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Nan fa kakashi ne ta yi addu'a, ta yi addu'a ga Nana Maryam, ta hada hadda jikan, jikan ya zo ya zama annabi, ya albarka saboda sanadiyan addu'ar kakashi. Wannan kalmar da iyaye za su ce Allah ya maka albarka, wallahi yana da girma, yana da girma. Wallahi yana da kyau mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da iyayenmu. Kar ka yadda wani abu ya haɗa ka da iyayenka. Wai akwai wanda zaka zo ka same shi, wai shi iyayen sun bata mishi rai, shikenan wai sai ya kaurace musu, shikenan sai ya kaurace musu, sun bata mishi rai, da haka tunda shi ya haifi kanshi bari ya kaurace musu. Kaga iyaye, kaga wata uwar ma tana cewa da na san kai zan haifa da na zaune a kanka. Wannan kalma yayi muni. Dan duk dan da uwar shi ta faɗa mishi wannan, ba yadda za ya albarka wallahi, har ya koma zuwa ga Allah a wulakance zai kasance. Malaika Jibrilu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mi'raji ya tafi, ya ga wani reshe na wuta an rataye wasu mutane ana musu azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce malaika Jibril, wayannan kuma su waye? Sai malaika Jibril ya ce wayannan mutanen da kake ganin su su ne wayanda suke zagin iyayensu a nan duniya. Wani irin zagi? Wai shin shine ai wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin kar ku zagi iyayenku. Sai sahabbai suke to yanzu mutum zai iya zagin iyayensa, suna mamaki. Sai Annabi ya ce ba wai ina nufin zagi ta gaba da gaba ka kalli mahaifiyarka ka zage ta ba. Yace a'a, zagin iyayensa shine zagin iyayenka. Wannan fa shine ma hukuncin ne fa, bare kuma ka kalli wa iyayen naka ka kalle su ka zage su. Akwai wasu saboda rashin tarbiyya, domin kai ka san lokaci uku, wani lokaci na saba ma iyaye, wani lokaci yana sarowa ne daga wajen ƴaƴa mata ma wani lokaci. Yanzu akwai wanda suka kalli uwarsu suka ce mata wai ta da Allah mai ta gani a jikin babansu ne ta auro shi. Saboda Allah fa, wai ta me yasa ta auro babansu? Ba fa mazara mutumin kirki na lafiya la, a'a wai shi tunda sun gan shi baki.
Su kuma sun biyo hasken uwar. Wai shi ne yanzu har wanda haske ya zama abu alfahari. Wai suna tambayar uwar, yake me kika gari a jikin baba ne kika auro shi? Kai ba abubuwa ya lalace ba wala. Eh, kai jama'a.